Man laqiyahu bis salam. Daga cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuka haɗu, ya taho ka taho, baya jiran ka fara ce mishi salamu alaikum, duk da shine Annabi Muhammad, nabiyur rahma, dan ya nuna mana ɗabi'an tawaru, ɗabi'an kaskantar da kai, na sama yayi tawaru'u zuwa ga na ƙasa. Da kun haɗu, kafin ka ɗaga baki ya ce salamu alaikum wa rahmatullahi, ya miƙa maka hannu. Duk shi yake farawa. Ko wanda kuma mun san farawan yana da ladan shi na musamman, shi na farawan. Ka taho na taho, idan mutum na zaune ne ka zo, to kai da ka taho kai ne mai yin sallama. Idan ɗaya na kan abin hawa, ɗaya na tafiya a ƙasa, na kan abin hawan ne zai fara yi wa na ƙasa sallama. An fahimta ba? Idan kuma tahowa ne ake tare, to ɗayansu ne zai fara yin sallama. Wanda ya fara sallaman yana da lada na musamman na farawan, shi ma wanda ya amsa kuma yana da ladan amsawan. To annabi sallallahu alaihi da ya koya mana sallama, ifshi salama bainakum, da hadisi yake faɗa ko? A shi yake fara sallama idan an haɗu, domin ka san fara sallama ga mutum in kun haɗu yana kauda abubuwa da dama, ga lada, ga addu'a, ga kuma yana kauda idan mutum da yana tunanin kana ɗan wata damuwa da shi, ai wane yana min girman kai, wane ka san daga cikin ɗabi'un girman kai shine mai girman kai in ka zo sai dai kai ka fara magana, salamu alaikum, sai ya ce wa alaikum salam, ko wai shi wane ne. Amma da kaji mutum kuna haɗuwa ya fara ce maka salamu alaikum, to duk abin da yake zuciyarka na damuwa da shi, kana kallon yana kallon kanshi a matsayin wane, wallahi ya sauke maka. Ah, wa yabda asabahu bil musafaha, in ya haɗu da sahabban shi, shi yake fara mika hannu, ko in suka zo gaishe shi, da sahabi ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya rasulullah, annabi sai yake fara mika mai hannu ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wata ɗabi'a da ake yi a Kano, yanzu ina zaton wayewa ta sa an yi nisa da wannan ɗabi'a, wai ƙarami ba zai gaisa da babba ba. Na taɓa gaisawa da wani mutum dattijo cikin iyayenmu, lokacin na ɗan zo Abuja, kafin na zo Abuja ne, afwan, na ban daɗe da barin Bauchi ba, da yake mu mun zauna a gidan Shehi radiyallahu anhu, gidan Maulana Sheikh Tahir, inda ne karatun Qur'ani. Komai kankantar yaro in ya zo gaida shehi, shehi na miƙa masa hannu. Komai kankanta fa, ɗan ƙaramin yaro zai zo ya durƙusa ya gaida baba shehi, shehi zai miƙa masa hannu. Kuma haka ɗabi'a cikin gidan shehi take baki ɗayanta. Dr. Hadi, Allah ya ji kansa da rahma, in ya shigo cikin gida duk yara za su shigo, ƙannansa duka mata da maza za su ta mimmiƙa masa hannu, har ƙananun yara fa. Saboda haka duk mu ni da na saba da haka kawai na daɗe da ban daɗe da barin Bauchi ba, na je wata unguwa na ina gaida, zan gaida wasu iyaye na haka, suna zaune suna ɗan dama, sun kai kaman 10, da yake wata zawiya ce babba haka. Na gaggaisa da su, da na zo kan babban su a lokacin, ko da yake ma ba shine babba ba, shi mabiyin babba ne, akwai babban, akwai kuma shi wanda yake bi masa, sai kuma sauran kanne ƴaƴan babban shehin. Da na zo kan ɗayan, shi abokin mahaifina ne sosai, tare suka yi karatu. Da ya miƙo min hannu, ah Musa ba, salamu alaikum, kawai da ya irin hakan nan da ake yi a Kano, kawai ni kuma sai na miƙa hannu na riƙe hannun ba gaisa, kawai sai ya zage ni, ashe baka da kunya, ashe ka lalace. Yayi ta mun faɗa, yayi ta mun faɗa, har na fashe da kuka. To akwai ƙaninsa, shi kuma wayayye da ɗan zamani, shi ma shekhi ne a lokacin, dukansu shehunne ne. Ya kasa haƙuri, ƙanin shi wannan shehin sai ya ce haba akramukumullah, wannan abin da Mustafa ya shi yafi dacewa da addinin musulunci, shi yafi dacewa da ɗabi'ar Annabi Muhammadu. Sai ya ce wannan ɗabi'ar da Kanawa suke yi, in yaro ya zo gaida babba, babban zai yi haka, salamu alaikum, sai yaron ya ce alaikum salam, ko babban ya mika hannu yaron ya yi haka. Sai ya ce wallahi ba ɗabi'ar Annabi ba ce. Sai ya ce kawai dai abin da aka fi so, babban ya fara miƙa wa yaron hannu ya fi dacewa da sunna, maimakon yaron ya zo ya fara miƙa wa babba hannu. Sai ya ce kuma ya zo ya durƙusa ya yi duk abin da ya kamata, yanzu ka gashi ka sa mishi wani yanayi. To anan kowa sai ya goyi bayan abin da shi ɗayan ya faɗa. To daga nan kuma zuwa sai ya zama shi kenan, shi ma ɗayan ya canza. Komai kankanta mu in mun je salamu alaikum, salamu alaikum, ya ce to ba gashi an waye ba yanzu. Amma ɗabi'ar dattijai da a Kano, wai dattijo in ka je sai ya ce maka, wani fa zai miƙo hannun, amma dama ba yana nufin wai ka gaisa da shi, salamu alaikum, wai sai da ka ce wa alaikum salam, ina wuni. Na har yanzu ana yi ko? Dala to ga musu daina, wallahi su daina, bai dace da sunna ba wallahi. Da yaro ya zo kuma ya kankanta, miƙa masa hannu kawai, salamu alaikum, dan ka koya masa.
Amma wannan noƙewar da wannan waye waye ɗin da sauransu, wato ba abin da ya dace ba ne. Na'am. Na'am. Eh, dama ai na faɗa, na ce bai kamata yaron ya zama shi zai fara mika hannu ba. Tun da gashi mun faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake fara ba sahaba.